Rafiq, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim.
Sosai jikinta yi kyau, don har tana yawo ko ina a cikin gidan da taimakon Inna Wuro da take taimaka mata a kowane lokaci. Zuwa lokacin sun san halin da ɗansu yake ciki. Baya tare da Hajiyar, amma ta yi amfani da shi ta dinga musguna musu. Hakan ya yi masa daɗi matuƙa domin ya samu ilimi daidai gwargwado, kuma yana dab da kammalawa ya dawo gida. A gajiye ya shigo ya tarar da su a zaune, kwana wajen 4 baya nan, ya yi tafiya. Sobi bai san progress ɗin da aka samu ba, mamaki ya kama shi, ya ƙaraso ciki da murnarsa. Alhamdulillah, masha Allah, ya kai goshinsa ƙasa ya sujud sannan ya ɗago. Khalid, ta kira sunansa kai tsaye, hakan ya bashi mamaki don ya ɗauka Rafiq za ta ce masa. Hawaye ne ya biyo fuskarsa, yi saurin tsai da su. Ammi, baka da maraba da ɗan uwanka kamar yadda kuke tun a jinjiraye. Ammi, kin san ni? Kin san ni? Girgiza masa kai ta yi. Ban sani ba, ban san komai a kai ba, sai a ɗan zaman nan da na yi a nan. Ɗabi'unka da akwai bambanci sosai da Rafiq. Na yi tunanin ko canzawa Rafiq ɗin ya yi sosai haka, sai dai kuma hoton da na gani a can. Ta nuna wajen wasu tarkacen takardu da kayan kwamfuta a wajen. Na tabbatar da ba Rafiq ba ne, hotonku a tare ku biyu a ranar da kuka zo duniya ya saka na gane. Sannan akwai diary a wajen wanda yake kunshe da bayanin komai da kai a ciki, na karanta komai na gani. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya bani ku a matsayin ‘'ya'yana. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta durƙusar da kanta tana ƙoƙarin hana kanta domin ba lokacin kuka ba ne. Ina zan ga Maryam, ina zan ganta bayan abin da ya saka su barin mu tsawon lokaci ya dawo da ƙafarsa. Na san dalilin rasa ka da suka yi ya hana su waiwayowa. Haka ne Ami, sai dai a yanzu dole za su dawo gida, ke ma za ki koma gida, ba zan sake bari wani abu ya faru da ku ba ku dukanku, na yi alkawari. Murmushi ta ta buɗe hannayenta, ya zo ya rungume ta, hawayen da yake ta riƙewa ya silalo ya sauko. Yau a karin farko ya ji ɗumin mahaifiyarsa. Ka'idar ta ne yin azkar saba wal masa kullum, ba ta fashi a lokacin da take cikin rashin lafiyar ne kawai bata yi ba. Yau ma kamar yadda ta saba tana zaune, bayan ta gama ta kalli hannun ciwon nata kamar ba shi ba. Ba za ka ce ma wani abu ya faru hannun ba, sai ka lura sosai. Jiya aka cire mata ɗinkin wajen, ya yi smooth, sai ɗan kaɗan da za ka gane ciwo ne. A jiyan hanan ta juya ta koma bayan matsawa Rafiq ɗin da ta yi akan lallai sai ta tafi. Takanas Alhaji Muktar ma'aji ya kira shi ya ce ya turo ta. Babu yadda ya iya domin shi ɗin ma lokacin kaɗan ya rage ya ƙarasa da mutanensa ya tattara su dawo. Haka ya tura ta, lokacin ya sake zama so busy. Har baya dawowa sai dare. A daren ne suka tattara suka bar asibitin da ya fi kama da gida, tunda dama executive ne, ba shi da maraba da gidan. Hotel ɗin da aka sauke shi ya kai ta ya ijiye ya sake fita, bai dawo ba sai cikin dare don har ta yi bacci. Alwallahi kawai ya kwanta domin yadda ya gaji. Washe garin ranar ma fitar ya sake yi da wuri. Zaman babu daɗi sab, haka ta dinga tashi tana leƙawa tana kallon garin da sai yanzu ta samu damar ganin garin. Ta yi mamaki irin tsari da kyawun gari na ban mamaki, kasancewar a sama suke ya saka take iya ganin komai daga cikin ɗakin. Wanda ya ɗauke hankalinta sosai har bata san lokaci mai yawa da ta ɗauka a wurin ba. Kamar ringing ɗin waya haka ta dinga ji, ta bar wajen ta dawo ciki tana ƙoƙarin gano inda karuwar take. A saman wani ɗan madaidaicin teburi ta hange ta, ta ƙarasa wajen ta ɗauka daidai lokacin kiran ya katse. Rike wayar ta yi a hannu tana juya kai. Kiran ya sake shiga, ba ta da hurumin ɗagawa domin bata san me kiran ba. Har ta gama burarinta bata ɗaga ba still, amma tana hannunta wayar. Ki ɗauki waya na mana, ni ne RS. Message ya shigo a saman wayar, kiran ne ya sake shigowa, ta ɗan tsorata sai kuma ta saka hannu ta ɗaga. Hello, muryarsa cikakkiya ta yi wa kunnuwanta maraba. Da fatan kina lafiya, babu wata matsala ko? Girgiza kai tai kamar yana ganin ta. A'a, ta ce. Shikenan, za a kawo miki dinner daga reception, ki kwanta ki samu enough sleep. So, ta ce a gajarce. Idan akwai Kafin ma ta gama ji ta katsa kiran, ta dangwarar da wayar a wajen, tana jin kamar ta yi kuka. Ya kawo ta ya ijiye ta kamar mayya. Haushi ta ji ya kama ta da ya ce zai dawo late. Bata san dalili ba, sai ta ji bata ji daɗi ba. A kasalance take komai, ta ci abincin kaɗan, ta sha magani. Har za ta kwanta sai ta ce bari ta yi wanka sannan ta kwanta. Cire kayan ce ta ɗauki ƙaramin towels ta ɗaura. Ta ga yayi ƙarami sosai, ta sake duba amma duk irinsu ne. Ganin ita kaɗai ce babu kowa ya saka ta shiga wankan a haka. Tana shiga ya shigo ɗauke da jaka a kafaɗarsa, takalminsa ya zare a farkon ƙofar yana wurga idonsa a ɗakinta inda zai ganta. Gaggautawa ya gama da wuri ya ce sun ƙarasa gobe. Samun labarin halin da baba yake ciki a wajen Sa'id ya saka hankalinsa ya kwanta. Sai dai rashin sanin waye Khalid ya ɗan sake saka shi a tunani. Amma still suna ci gaba da bincike masa, da sun samu wani information akai za su sanar masa. Gidda ta yi sounding bayan ya ce mata zai yi dare ne ya saka shi dawowa kawai. A jikin ƙofar toilet ɗin ya tsaya ya kasa kunnensa, ƙarar ruwan da ya ji ya saka shi gane tana ciki. Gadon ya faɗa yana rage necktie ɗin wuyansa, a gajiye yake tikis, ga wata irin kasala da yake fama da ita kwana biyu. Sadade a ciki tana zubar ruwan a jikinta kafin ta ɗauro towel ɗin ta fito kanta tsaye. Sai da ta kawo tsakiyar ɗakin sannan ta lura da mutum a kwance shame-shame a kan gadon. Ƙafafuwansa na ƙasa, ya shanya idon sa sosai sun yi ciki yana kallon ta. Kallon da bata taɓa ganin irinsa ba. Da sauri ta yi hanyar toilet ɗin za ta koma, ya tashi da sauri cikin zafin nama ya damƙe ta.
"Ina za ki je?" Ya ce yana kafe ta da idanuwansa da suke a matuƙar shanye. Bata amsa ba, yi murmushi ya ɗora hannunta akan necktie ɗin da ke wuyansa. "Ki taimaka min dan Allah," ya maraice. Kamar yadda aka yi wa shocking haka ta ji, ta yi saurin ƙwace hannunta. Ta wajen towel ɗin ƙasa, tunaninta zai ƙara tsawo ya rufe kusan rabin cinyarta da ke waje. Dariya ta bashi yadda duk ta ɗimauce, yana ganin yadda ƙirjinta ke harbawa da sauri da sauri. Sai dai baya jin zai iya haƙura a daidai lokacin. Hannunta ɗaya na cikin nasa, ya saka ɗayan ya shiga zara necktie ɗin ya cire shi gaba ɗaya. Sannan ya shiga cire boxer ɗin riga da hannu ɗaya yana saurin sauke kanta. Ta yi domin ba za ta iya jure ganinsa a haka ba. Faffaɗin ƙirjinsa da ke a murɗe zuwa saman dantsen hannunsa irin na manyan 'yan ƙwallo. Ganin da gaske yake ƙoƙarin undressing kansa ya saka ta ƙoƙarin ƙwace kanta ta ƙarfi, amma ko gizo bai yi ba. "Don Allah ka yi haƙuri, bani da lafiya," ta gwada roƙarsa ganin ya zama daga shi sai ɗan short. "Don Allah ki yi haƙuri, bani da lafiya ni ma," ya kwaikwayi muryarta. Kici kicin kwacewa ta haugi duk da ba wani ƙarfi ne da ita ba, ko ma tana da shi. To ƙarfin nasu ba ɗaya ba ne ba. "Kar ki ba wa kanki wahala, taimaka miki zan yi, na ga baki fita ba." "Wallahi na fita," ta faɗa da sauri. Bai sake magana ba, ya shiga can ta zuwa cikin toilet ɗin, tana magiya tana komai haka ya matse ta. Sai da ya gama haɗa ruwan a cikin tafkeken bathtub ɗin, ya zuba wasu bubbles sannan ya saka ta ciki, shi ma ya shiga. Tsawon lokaci suka ɗauka a ciki sannan suka fito. Fuskarta a haɗe sai zumbure-zumbure take, a dole ya ɓata mata rai. Wuce ta yi yana dariya ƙasa-ƙasa, ya ɗauki kayan da zai saka wanda suka dace da yanayin ya saka ya haye gado ya kwanta yana kallonta. Kamar ba za ta gama shiryawa ba, haka ta yi, sai lan ƙanji take bai mata magana ba. Sai da ta gama jan lokaci sannan ta hau gadon daga can gefe ya kwanta tana juya bayanta. "This is the most, most romantic part ever," ta ji muryarsa a saman kunnenta. Ta yi saurin damtsa idanta tana cusa kanta a cikin filo, kunya kamar za ta kashe ta. Yanzu ta rasa mai za ta yi sai wanka da shi? Wannan wani irin abu ne, ita gaskiya idan haka auren yake ba ta so. Banda kayan kunyar da ya jibga mata ya kuma biyo ta da wani magana daban. Ko so yake ta buɗe ƙasa ta shige ne, sannan zai gane irin muguwar kunyar da ya bata. Birkito ta ji yayi, ta koma samansa. Turo baki ta yi ta harare shi, ya murmushi kaɗan ya zagaye ta da hannunsa. Kanta ya ɗora saman ƙirjinsa ya kwantar yana jin wani irin son tana shigarsa.
Duk da alamu sun nuna masa Aishansa ce ta gaske, kuma daga gani za ta yi tsiwa. Amma kuma komanta mai sanyi ne. Tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa, ta sake lafewa a jikinsa ba don tana so ba. Sai dan ta san ko za ta yi ƙoƙarin tashi ba zai bar ta ba. Sun daɗe a haka yana yawo da hannu a cikin gashin kanta da yake da ɗan danshin ruwan wanka kaɗan. Sai ƙamshin shampo mai daɗi da ke tashi, gashi yana da sulɓi sosai. Shi yasa ya kwanta kamar ta yi masa ritocin, a hankali bacci ya soma fisgarta. Tun da dama har yanzu akwai ragowar magungunan da take sha da suke saka ta baccin. Cikin baccin ta ji hannunsa na yawo a cikin jikinta. Firgigit ta farka tana ƙoƙarin tashi ya matse ta. Ya shiga aika mata da wasu shafuka daga cikin shafukan littafinsa da yake mata matuƙa wajen gane karatun. Tun tana mutsu-mutsun kwacewa har ta haƙura da shiga rera kuka mai cin rai. Kamar numfashinta baya kaiwa haka ta dinga ji, ta dinga ƙoƙarin jin shi tamkar za ta shiɗe. Jiki sai rawa yake, haƙoranta na haɗuwa da juna, muryarta da ta yi matuƙar dashewa ta buɗe da ƙyar ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Bai ji ta ba sai da ta sake maimaitawa tana ƙoƙarin fiddo da muryar sosai. A gigice ya riƙe ta, ya manta shabba ƙarfinsa ɗaya ba. Haka shekaru ma, bayan haka ya san waye shi da ire-iren training ɗin da yake a kowace rana. Tausayi ta bashi sosai ganin yadda jikinta ke kaɗawa, ya tuna waccan ranar. Ka yi ƙoƙarin haɗa ta da wannan ɗin. Dukkansu masu matuƙar muhimmanci ne a wajensa, sai dai wannan daren daban yake. Memory ɗin da zai bayar musu na daban yake, rarrashinta ya shiga yi da duk kalmar da ta zo bakinsa. Sai dai ba ta fuskantar komai saboda yadda wani zazzafan zazzaɓi ya rufe ta. Sanyi nake ji. Da sauri ya ja blanket ya rufe ta da shi har kanta. Ya kuma ƙara mata da wani ganin yadda take ci gaba da karkarwa. Ta daɗe a haka kafin ta daina karkarwar, sai ijiyar zuciya da take ta faman jera ta. Sannan yake ta zuba mata yana tsugunne a kan gadon kamar mai aikin neman gafara. Da ƙyar ya tashi ya wuce toilet ya tsaftace jikinsa sannan ya fito. Ya zo ya zauna a gefen gadon yana ɗan yaye rufar ya taɓa ƙafarta. Zafi sosai ya ji, ya rufe mata ya sake ƙara ƙarfin hitan ɗakin ya sake ɗumi. Sannan ya dawo ya kwanta a daidai bayanta bayan ya ɗaga bargon ya shiga ciki. Ya rungume ta jikinsa ya haɗu da nata, a hankali a hankali temperature ɗin jikin nata ya sauka. Ta yi ɗaiɗai, gumi ya sauko mata a saman goshinta. Bude sai ya rage mata rufar sannan ya gyara mata kwanciya, bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare ta farka, ta yunkura za ta tashi, ya farka shi ma da sauri, kawai da kanta ta hau ƙoƙarin miƙewa ya riƙe ta. "Bari in taimaka miki," ya ce yana kama ta. Kwacewa ce ta lallaɓa ta tashi ta ja ƙaramin zanin gadon ta shige toilet ɗin. Sai da ta gama abin da ya kamata ta yi sannan ta fito ta ɗauki riga ta saka ta kwanta a saman kujerar ɗakin. Tasowa ya yi durƙusa a gabanta, ta rufe idonta tana jan ajiyar zuciya. "Ki kwanta a kan gadon, ni zan kwanta a kujerar." Kin magana ta yi shiru ganin ba za ta tashi ba ya cicciɓe ta ya mai da ita gadon. Ya kwantar da ita, ya ɗauko ruwa ya kawo mata ya ɗaga ta. Ta sha idonta a rufe ya ijiye ya kwanta yana jawo ta jikinsa. Tunda suka tashi da safe ta ƙi yarda su haɗa ido, kunya da nauyinsa take ji na ban mamaki. Gefe ɗaya kuma ya dasa mata tsoronsa a zuciyarta, gani take yi kamar idan ta sake sakewa da shi zai sake mata abin da ya yi mata. Ƙoƙarin duk yadda zai jawo ta jiki yake taƙi, shi kuma ya ƙi fita ya zauna ma kashe wayar sai yi baki ɗaya. Wannan ranar ya hana ta ganin laifinsa, ya yi ƙoƙari sosai wajen ganin ya faranta mata. Ta sako kaɗan amma still tana kunyarsa. Kwana 2 suka ɗauka a haka har sai da ta saki jikinta da shi, ya ci gaba da nuna mata kulawa yadda ya kamata. Duk motsin da ta yi zai ce menene, baya fita ko nan da can, hakan ya saka shakuwa a tsakaninsa har tana jin ba za ta iya zama ba tare da shi ba. Bai ƙara kwatanta abin da ya yi ranar ba, sai dai yana ɗan rage zafi ta hanyar body contact da sauransu.
Ita kuma da yake munafuka ce, tana jin daɗin hakan, kawai dai tana nuna kamar ba ta so ne, amma tana so sosai, don har ta fara sabawa da zama jikinsa. Tsaye suke akanta tana ta kuka tun da ta dawo, babu irin lallashi da ba da bakin da ba su yi mata ba. Amma ta ki shiru, sai ƙara kukan take kamar za ta shiɗe. Haka ya tashi hankalin Alhaji Muktar Ma'aji, ya ji yana da na sanin amincewa Muhammad da yayi. Cikin rashin sanin abin da ke cikin zuciyar Hanan ɗin, da ya san da soyayyar Rafiq ɗin a ranta da ya yi abin da ya dace. Jiyawa ya fice yana kiran direbansa, zai yi komai domin farin cikin ‘yarsa, ko da hakan na nufin ɓatawa da kowa ne, zai yi abin da yake ganin shine daidai. Shi dai burinsa ‘yarsa ta samu abin da take so, domin likita ya tabbatar masa ta kamu da hawan jini kuma next shine zuciyarta. Tun bayan tafiyar ta yi tuntuɓi Mr. President da maganar, amma ya nuna hakan ba zai yiwu ba. Hakan ya ɓata mishi rai domin shi ya yi masa abin da yake so, amma shi ya nemi alfarma ɗaya da bata fi ƙarfinsa ba, amma ya nuna sam Rafiq ba zai auri Hanan ba. Hakan ya tunzura shi, ya ji ba zai iya haƙura a yi amfani da shi da sunan ‘yarsa a banza ba. Gefe ga zugar Hajiya Batul da take sake tunzurar da shi a kullum. A ƙofar gidan suka tsaya, ya kalli gidan yana tuna mamallakin gidan da ziyarar da ya taɓa kawo masa kwanakin baya. Ya yi kuma masa korar da ya tabbatar ba zai sake dawo masa akan abin da ya zo nema ba. Wayar sai ya kunna, ya shiga gallery ɗinsa ya duba hoton da Hanan ɗin ta tura masa, ya yi zooming ɗinsa yana sake tabbatar da sarƙar ce a wuyan Aisha, wanda Hanan ta ɗauke ta hoton ba tare da saninta ba. Tura hoton ya yi gaba zuwa wanda yake da shi. Hoton sarƙar ne da ke ɗauke da ɗan makullin da fafan ke nema ido rufe. Fitowa ya bayan ya daidaita komai waje ɗaya, ya kutsa kansa cikin gidan kai tsaye, hannunsa riƙe da wayar tasa yana ƙoƙarin danna zuciyarsa da tunanin da take da kuma tunasar da shi da take akan amanar da take hannunsa. Wani irin murmushi Papa ya miƙe ya taro shi ya rungume shi. Na san zaka zo dole, me kake so ka sani? Inda Maryamu da Muhammad suke da kuma inda sarƙar take, domin bata wajen Aisha. Ban san inda suke ba, amma na san inda sarƙar take. Wani irin zullo fafan yayi ya riƙe masa hannu, tana ina, ina take? Sai ka yi min alƙawari ɗaya, ka tabbatar min da Rafiq zai auri Hanan, idan ka yi min wannan ka gama min komai. Wannan shine abu mafi sauƙi a cikin ayyukan da na sai ya miƙa masa hannu, ina sarƙar take? Buɗe wayar sai ya haska masa hoton Aisha, kalla fafan yayi sai dai bai gane komai akai ba. Sarƙa na ce ba hoto ba, idan ka ijiye gajen haƙurinka ka kalla sosai zaka gani. Fuskar wayar ya yi zooming hoton, kutumar uba yi Aisha duk da girmansa da shekarunsa. Matar Rafiq ce Aisha, ita ce matar da ya aura ba yarinyar wajena ba, kuma ita ce ‘yar Maryam da Muhammad. Ashe duk wannan tsawon lokacin da na ɗauka ina neman ta, ashe tana kusa da ni. Mai ya kamata na yi? Ina buƙatar samun ta a hannuna. Dab suke da dawowa ƙasar, sai ka ƙara haƙuri akan wanda ka yi da. Ya kaɗa kansa sai kuma ya kece da dariya domin tabbas komai ya zo ƙarshe. Ba zai yi wasa ba wannan karin, sai ya mallaki komai ta yau da zai zama gaba da kowa a gaba ɗaya ƙasashen duniya, ba ma ƙasar kawai ba. Da a ce sun san abin da yake ciki, da ba su zauna sun yi wasa da abin da mahaifin nasu ya mallaka musu ba. Sosai baba yake samun lafiya, sai dai ya kasa aiwatar da komai akan Hajiya, duk ko da ya riga ya san komai, babu wanda ya yi masa maganar ta a ciki. Ranar dai suka lallaba ya fita ofis har ya jawabi domin kwantar da hankalin jama'a. A lokacin Aisha na kwance ta yi filo da kafar Rafiq din. Yana aiki a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, rabin hankalinsa na kan aikin da yake. Eh, saurin connecting bayan ya samu saƙon Sa'id akan baban na jawabi. Budewa yayi yana kallon sa, tausayi na kama shi, tausayin baban yadda yayi wata rama ta ban mamaki. Ya gama abin da yake yi, don haka ne ma yake shirin tattarawa ya koma domin jikinsa na bashi akwai abin da ba daidai ba. Sai da ya gama kalla, ita ma Aisha ta kalla, sannan ya kashe ya ijiye komai a gefe, ya gyara mata kwanciyar akan kujera, ya tashi ya ɗauko ɗayar wayarsa ya kira Aibi. Ango ka sha, ba na son iskanci Aibi, ya kake yi, ya aiki?
Alhamdulillah, wallahi muna ta fama, Allah ya taimaka. Amin ya Allah. Bashir ya shigo jiya ai. Bashir mai ya zo yi? Ban sani ba dai, amma kamar dai kawai zuwa yi, wai ya zo garin ne shine ya leko ya ga aikin. Oh, ya ce mamaki na kama shi. Ya amarya, ya honeymoon kuma? Ka san akwai wurare haɗaɗɗu na shaƙatawa a ƙasar nan. Kar ka yarda wallahi ka dawo baka more ba. Ɗan iska sai kuma ka yi, ya ce yana ƙin bashi amsar maganarsa. Allah da gaske nake maka, kamata yi kafin ku dawo ka taho mana da tsaraba. Tsaraba kuma, tami? Ta babies mana. Ta mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.